Shugaban mulkin sojin Nijar Janar Abdurrahmani Tchiani ya sha albashin cewa babu ɗaya daga cikin ƙasashen Sahel uku da suka yanke shawarar ficewar daga ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma wato ECOWAS za ta koma cikin ƙungiyar. Janar Tchiani ya yi wannan jawabi ne a wata hira da ya yi da tashar labarai ta RTN a Yamai, babban birnin ƙasar, ranar Litinin. Hukumomin soji a Burkina Faso da Mali da kuma Nijar a ranar 28 ga watan Janairu sun sanar da ficewa daga ƙungiyar ECOWAS ta yammacin Afirka cikin gaggawa. Shugabannin ƙasashen uku sun fitar da wata sanarwa inda suka ce shawarar da suka ɗauka na barin ƙungiyar mai girma ce ba tare da ɓata lokaci ba. Saboda mu 'yan ƙungiya ne yasa aka daina samar mana da abinci da magunguna, an kuma katse mana wutar lantarki, kuma an hana mu taɓa kuɗaɗenmu. Don haka muka tuntuɓi abokanmu na yankin Sahel kan ficewa da ƙungiyar saboda inganta rayuwar 'yan ƙasarmu, da cewa mun janye daga ƙungiyar da ke bin ra'ayoyin ƙasashen waje. Saboda haka mun janye membobinmu da kuma ba za mu taɓa komawa cikin ƙungiyar ba, in ji Janar Tchiani. Da yake mayar da martani kan sakamakon janyewar ƙasashen daga ƙungiyar ECOWAS kan harkokin tsaro, kasuwanci da zamantakewa, Tchiani ya kara da cewa yanzu duniya a jure take wuri guda, saboda haka ba sai da ECOWAS kaɗai za mu rayu ba, don haka Allah zai ciyar da kowane ɗan adam da ya halitta. Dangane kuma da batun haramtawa shugaban ƙasar Muhammad Bazoum, sai Janar Tchiani ya ce ba za mu taɓa sakin Bazoum ba. Sakin Bazoum ya yi daidai da dabawa kan wuƙa a ciki, wanda hakan zai cutar da 'yan Nijar. Ƙungiyar ECOWAS dai ta sha nuna rashin amincewar da ficewar ƙasashen, inda ta nemi da su bi hanyoyin da ƙungiyar ta shimfiɗa na ficewa da ƙungiyar bisa ka'ida, kasancewar dukkanin ƙasashen sun rattaba hannu kan yarjejeniyar.